Wannan amsar da tsohon shugaban ƙasar ta Nijar Isufu Muhammadu ya ba wa mambobin kwamitin Mo Ibrahim ta nuna irin yadda ya ɗauki ƙasar Nijar da mahimmanci saboda batun dimokuraɗiyya. A cikin amsar, tsohon shugaban ƙasar ya ce, lalle ba yadda za a yi dan an yi juyin mulki a Nijar ya goyi bayan a kama ƙasar hari, komi irin yadda yake son dimokuraɗiyya da kuma kare ta. Wato dai, seul le Niger compte. Hasali shi ma ya bi hanyar da ta dace. Ya buƙaci sojojin da suka yi juyin mulkin su mayar da hambararren shugaban akan kujerarsa. Ranar 30 ga watan Jiye, kwana 4 bayan juyin mulkin, ya rubuta akan Twitter inda yake cewa, tun ranar 26 ga watan Jiyan 2024, ƙasar mu Nijar ta shiga cikin wani yanayi, har zuwa ƙarshen dai kalamansa. Sai dai kamar yadda ya ce, ba zai taɓa goyon bayan a kai ma wata ƙasa hari ba ballantana ta sa. Ya ce ko a yayin taron G7 bai goyi bayan a kai wa Libya hari ba a shekarar 2011, wanda gashi nan a yanzu shine ya tagayyar da ƙasar da kuma yankin Sahel. Dangane da batun juyin mulkin kuma, ni ma a zamanin mulki na yunkurin juyin mulki huɗu aka yi min. Tsohon shugaban Isufu yake shaida wa kwamitin Mo Ibrahim, yayin da kuma ya yi waɗansu kiraye-kiraye masu muhimmanci zuwa ga 'yan ƙasar Nijar na barin duk wata gaba ko ƙiyayya, samar da haɗin kai, yafiya da zaman lafiya. Ya ƙara da jaddada cewa ina adawa da duk wani hari da za a ce a kama ƙasarmu domin zai ta gayyar mana ƙasa. Ina kuma yin iya ƙoƙarina wajen ganin an saki waɗanda aka yi wa kamun siyasa. Wasiƙar da yana bayyana cewa Isufu Muhammadu ba juyin mulki yake goyon baya ba, kariya yake ba wa 'yan Nijar ta hanyar nuna ƙin amincewarsa da yaƙar ƙasar saboda sanin sakamakon da hakan zai bayar, kuma bai manta ba da abokaninsa da ma sauran 'yan siyasar da ake garkame da su.